'Yan uwa waɗanda suke fama da matsala ta rashin daɗewa a lokacin jima'i, kamar waɗanda suna da ƙarfin mazakuta, mazakutarsu za ta yi erect, za ta miƙe sosai, amma kuma idan aka je ga iyali za ka ga cikin ƙanƙanin lokaci za a kawo kuma ba tare da iya sake maimaitawa ba. To ga fa'idar da za a haɗa a yi amfani da ita domin samun jinkiri a lokacin da ake kusantar iyali. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'ida fa'ida ce wacce duk wanda insha Allah ya haɗa yake amfani da ita, in dai wajen daɗewa ne a yayin saduwa da iyali, za ka samu biyan buƙata kuma za ka rabu da wannan matsala taka. Abubuwa guda biyu ake nema domin haɗa wannan fa'ida. Abu na farko shine za a samu karas, sannan abu na biyu za a samu lemon ɓawo, lemon zaƙi kenan. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu da ake buƙata. Da farko za a samu ruwan lemon ɓawo ko kuma lemon zaƙi ko lemon fata ta hanyar markaɗa shi a yi blending nashi a tace, ko kuma mutum ya matsa ruwan, a samo kofi ɗaya ƙarami, sannan a samo karas guda ɗaya madaidaici, sai a yanka ƙanana ƙanana a haɗa da wannan ruwan lemon zaƙi, sai a markaɗe su baki ɗaya. Bayan an markaɗe, a juye a kofi, a sha wannan haɗin awa ɗaya kafin a kusanci iyali. Insha Allah in dai kana buƙatar jinkirtawa a lokacin da kake saduwa da iyali, ka sha wannan, za ka samu biyan buƙata bi iznillahi ta'ala. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, kamar yadda muke kawo muku shirye-shiryen nan a wannan tasha mai albarka, idan kuna buƙatar su a rubuce, za ku iya ziyartar page namu na maijalalaini.com. Idan mutum ya hau browser sai ya rubuta maijalalaini.com, insha Allah zai samu bayanai waɗanda muke kawowa kamar haka a rubuce. Ko da mutum wata fa'ida da muka kawo ya manta, in ya duba a can insha Allah zai samu, sai ya haɗa ya amfani da ita. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan ga waɗanda suke kallon shirye-shiryenmu ba su yi subscribe ba, su daure su yi subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya je mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.